Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai suna ASD TV. A cikin shirin nan namu na mai suna labarin wasanni, inda muke kawo muku takaitattun labarin wasannin ƙwallon ƙafa. Kamar da kuka sani, ni ne naku AB Haidar, wanda na shirya kuma zan gabatar. A labarin wasannin namu na yau za ku ji cewa a ɗaya daga wasan da aka buga a jiya a birnin London tsakanin kulob nan na Arsenal da kuma Manchester United, Arsenal ta samu nasarar doke Manchester United da ci 3-2. Inda Arsenal ta samu nasarar zira ƙwallaye biyu, zira ƙwallaye uku a ragar Manchester United, inda ita kuwa Manchester United ta samu nasarar zira ƙwallaye biyu a ragar Arsenal. An tashi wasan ne a ci 3-2, inda Arsenal ke da uku, Manchester na da biyu. Tashi wasan a haka ya baiwa Arsenal nasarar kaiwa ga samun maki 50 a cikin wasanni 19. A wani labarin kuwa za mu ji cewa kotu ta tura zakakurin ɗan wasan nan na ƙasar Brazil, wato Daniel Alves, zuwa gidan kurkuku. Shi dai wannan ɗan wasan na ƙasar Brazil mai shekaru 37 mai suna Daniel Alves, kotu ta same shi da laifin yi wa wata yarinya fyaɗe mai shekaru 23, inda ita yarinya ta ce ya yi mata fyaɗe a wani gidan rawa na dare a Barcelona a ranar 30 ga watan Disamba. Hakan ya sa wata kotu ta tasa ƙeyarsa zuwa gidan gyaran hali, inda ake tsammanin kotun za ta yanke masa hukunci na tsawon shekaru 12 ba tare da beli ba. Idan muka koma Gabas ta Tsakiya kuwa, za mu ji cewa wasan nan da aka buga a jiya tsakanin kulob nan guda biyu, ma'ana ƙungiyoyin wasan ƙwallon ƙafa guda biyu na Al Nassr da kuma Iltifaq. Al Nassr ta samu nasara akan Iltifaq da ci 1 mai ban haushi da nema. Idan ba ku manta ba, Al Nassr shine kulob nan da ya sayi zakakurin ɗan wasan nan na duniya, wato Cristiano Ronaldo. Ku kasance da wannan tashar tamu mai suna ASD TV domin samun labarin wasanni da zafi-zafin su. Wannan tasha tamu mai suna ASD TV za ta dinga kawo muku labarin wasannin ƙwallon ƙafa da ma wasu shirye-shiryen masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Kar ku manta, idan zuwan kai na farko a wannan tasha ɗin, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi sharing domin wasu masu amfana. Mun gode, ni ne naku AB Haidar, nake muku fatan alkhairi a cikin duniyar wasannin ƙwallon ƙafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.